Ya ce ni soyayya ta, kaga soyayya ta da khairal khalqi ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama Ahmadu, wanda yake shine Ahmadu sabitu, soyayya ce wadda take matabbaciya, tabbatacciyar soyayya.
ثابت. على أنني فيه يزيد وثابت.
Ya ce bisa cewa kuma ni a cikin soyayyar annabi da yabansa, to ni in zamo Yazidu da kuma Sabitu bin Qais bin Shammas, wato shine Yazid bin Hazim, wato wanda yake mawaƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin masu yin waƙa na yabo daga cikin sahabbai.
نعم.
Wa Sabitu kuma in zamo a gurin wato yabon manzon Allah da soyayyarsa in zamo kuma kamar Sabitu bin Qais bin Shammas. Shi kuma Sabitu an sani hadibi ne, shine mai huɗuba, yana na'ibantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin yin huɗuba. Shi Sabitu bin Qais bin Shammas shine wanda sanda wannan aya ta sauka, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'd. To shi kuma mutum ne wanda yake mai gwarjin murya. Yake nan sai ya je gida ya zauna ya daina fitowa yana ta kuka. Da ba a gan shi ba wasu 'yan lokuta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi halinsa, aka tura. Shikenan sai yake cewa yana kuka ne saboda ya ji abin da Allah ya faɗa cewa duk wanda ya ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikinsa zai rushe. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To saboda shi kuma ga yadda murya take mai gunjir murya, to shine yake kuka haƙi zuwa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tabbata masa cewa shi bar da shi, domin aka ce masa wato ta mutu shahidan, za ka mutu kana mai shahada, sannan kuma idan ka mutu ɗin kuma wata dukulul jannata, za ka shiga aljanna. To kuma haka aka yi ɗin, yi mutuwar shahada ɗin kuma tun shi ne kaga sahabbai suke cewa wato in sai ga shi Sabitu bin Sabitu sai su ga gashi a duniya amma sun san ɗan aljanna ne. To kuma haka yi shahada kuwa a yaƙin Musailama zamanin Sayyidina Abubakar, an zo ana yaƙi ana yaƙi don kar ya gudu sai ya haƙa ya haƙa ya binne kansa iyaka nan don kar ya gudu, ya ɗauki makami ya riƙe. Haka ya dinga yaƙin har aka zo aka cin masa aka kashe shi. Allah ya ƙara musu yadda. To, kaga sahabbai ma kenan yadda suke ladabi ga wannan janabi mai alfarma. To ya dace mu ma fa wadda hadara ce da ke buƙatar ladabi. Yawwa, in kai rashin kamar zancen da muka yi jiya, wato yin ɗaga murya a gaban manzon Allah, ko irin mutum ya je Madina ya ta ɗaga murya, ko kuma irin ana zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wajen maulidi kai ta ɗaga murya, to wannan fa aiki rushewa yake. Yawa, duk inda a gaban shugaba ko kuma ana ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi ake yi. Na'am, kamar yadda Umar an tahbada amalukum, ga ayyukan ku su rushe wa antum la tash'uruna. Na'am, kuma sai da na Abubakar da sai na Umar fa ake gaya wa haka, su ake gaya wa haka, akan su wannan aya ta sauka. Na'am, mu je.
فما الحسن إلا حسن وجه محمد.
Yace babu wani kyau in ba kyau kyawu na fuskar Annabi ba, to babu wani kyau in ba kyawu na fuskar Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
يبيت يناجي ربه
Ina ake tambayar Bara'u, a kana wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musulun saifi, yanzu fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar takobi take wajen kyalli da haske, da ya ce la bal mislal qamari, bari da yadda ka san wata, cikakken wata saboda haskenta. Na'am, ya ma fa haka wane mutum.
يبيت يناجي ربه
Yace yana kwana yana asiri da ubangijinsa.
وهو قانت.
Na'am.
وهو قانت.
Yace kuma yana mai kankan da kai ga Ubangiji, yana bauta masa.
وإني مدى الأيام شعري مديهه.
Na'am. Yace wa inni, wato ni matuƙar kwanuka, shi'iri waƙa ta madihu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفكري فيه الدهر.
Yace kuma addahara matuƙar zamani fikiri tunani na fihi a cikin Annabi ne. Duk inda ka ji ina tunani to ba na tunanin kowa in ba Annabi ba.
وقتي الصامت.
Haka na kuma lokaci na samitu mai kawaici ne, ma'ana ni in ka ganni ma a cikin kawaici a cikin lokaci na to duk cikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
Wannan kamar irin baitin nan ne da Shu'atiku yake cewa wa madhilahu qarkana fi itraqi la ma usawwiduhu alal awraq. Yawa, ma'ana yabo na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sunkuyar da kaina, ba wai abin da nake zubo shi nake rubuta shi alal awraqi akan takarda ba. Ma'ana yanzu yaban ya koma ciki na, in ka ga na yi shiru ma to cikin yaban nake. Na'am.
فما لذ عيش دون نيل وصال.
Ya ce rayuwa ba ta yi daɗi ba, babu daɗi ga rayuwa, sam rayuwa ba ta yi daɗi ba in ba da samun saduwa da annabi ba.
وغرس هوى الماهي نابت بقلبي.
Ya ce dashen nan na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na bitu mai yin tsiro ne bi kalbi a zuciyata.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Ya ce alayhi salatu lahi summa salamuhu.
لتقضى لنا بالحب تلك الفوائد.
Ya ce wato ya ce alfawa'itu, abubuwan da suka tsere mana, ya ce lutu ƙadalana na a biya mana su bil hubbi da soyayyar annabi. Yawwa, wancanan ka dukkanin abubuwan da suka tsere mana wanda mu samu damar yin su ba na ibadu da sauransu, to duk a rama mana su albarkacin wannan salati, amma a rama mana su bil hubbi da soyayyar annabi.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Alayhi salatu llahi summa salamuhu wa alin wa sahabin, salatin ya tabbata da alu da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hubbiya soyayya ta, hubbuhum soyayyarsu gare ni sabitun, wato matabbaci ne.
ثابت.
Soyayya ta ga ahal baiti da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tabbatacciyar soyayya ce. Alhamdulillah. To Allah ya ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, jaddada rahama ga shehi. Allah gafarta mana, gafarta iyayenmu. Allah ka tabbata waliyan wani siran gare mu, ka biya mana bukatunmu. Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu. Yadda watan nan ya zo, alkhairan da yake cikin watan Allah ka ba mu. Wata ne mai girma, wata ne mai na farin ciki. Yadda shi yake faɗa, hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu la afdala ardin halla afdal mursalin bi afdal yawmin fastabana kamaluhu kad ikhtira min kulli al-awalim asluhu kama ikhtira wa ikhtirat li zaka fi'aluhu sallallahu alaihi wasallama. To wata ne na farin ciki, watan bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da Allah ya mana wannan wata. Kuma Allah sadi inda za mu maulidi, Allah sami lafiya mu gama lafiya. Da inda za a masu maulidi za su je kuma su je lafiya su dawo lafiya. Daɗa dai nasiha yan uwa masu zuwa hadaran maulidi, a tsaya a kula. In an je maulidi, abin da ake zuwa gurin maulidi, ko da da wani abu da za ka ji na sha'anin shugaba da zai fada a cikin zuciyarka, abin da ake buƙata kenan. Ka ji wani hali na shugaba, ka ƙara soyayyar manzon Allah, a daɗa kuma ya zame ma makaranta na abin da za ka ƙaruwa. Wajen maulidi ba waje ba ne kawai ka je ne don ka ci abinci ko don a baka kulli. Kar ka damu da wannan. Yawwa, ya zama kai za ka kai ma abin hidima saboda munnan maulidi. In za ka je maulidin, ka tafi da abubuwanka na hidima, yadda za ga duk magabatanmu suna yi ko. Yawwa, a taimakawa wanda marasa shi, a taimakawa almajirai, a kyautatawa yan uwa, a kyautatawa makota da kuma da sauran abubuwa, yin zumunci ne. Yawwa, duk ya zama an yi saboda munna da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, mu kula da ladabi, mu kula da ladabi kan mu wajen maulidi ya zamo gurin da za a zo wajen dariya da yin a yi da wannan a faɗi wancan abubuwan da ba su kamata ba. Balantana a ce wajen maulidi ya zama wajen kuma da za a ɗauki wani abu na kayan maye a sha, ko a ɗauki wani abu a zuba a cikin shayi wanda zai ɗan taɓa hankali. Duk wannan bai kamata ba. Idan an yi wannan duk halaka ne. Yawwa, ana zancen annabi kuma a zo da wani abu da ya saba wa shari'a, wannan duk ba a yi. Haka su ga su ma da duk wanda zai yi magana akan janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallam, in malami ne wanda aka ce zo yi magana, to ya san me zai faɗa. Kullum muna faɗa, mutum ya san me zai faɗa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk idan da ya min ƙarya da gangan, in kai ƙarya ka raba ta ga janabi na sayyidina rasulullahi, to mutum ya tandi wajen zaman sa a wuta.
Yana cewa man yaqul alayya malan aqul falyal jannar. Duk wanda ya faɗa abin da ban faɗa ba, ya ce manzo Allah ne ya faɗa, ya ce to wannan ma ya shiga wuta ga baki ɗaya. Yawa, to in ka je duk abin da ka san za ka dangana shi zuwa ga shugaba, ka ce ƙala Rasulullahi ko manzon Allah ya faɗa, to ka san me za ka faɗa, ka tabbatar abin nan ya tabbata daga manzon Allah. Dan ka je gurin maulidi kai ta faɗan abubuwa wanda la asala lahu, wanda ba shi da asali, ko abin ma ba haka ba ne, ka raba shi zuwa ka shugaba, ka shiga tashin hankali, ka shiga hatsari. Magana akan manzon Allah sai an shirya, wallahi sai an shirya. Ba kawai kana zaune kana wurgiru ɗinka ba kawai ka karɓi class ka ce za ka yi magana akan shugaba. Abin ya fi ƙarfin haka, wallahi sai an shirya, sai an shirya tukunna. Yawwa, in an ce kai magana akan shugaba, in ka ga ba za ka iya ba, kai ba ahaliya ba ne, ka ce a'a, ba wani yayi. Idan kuma ka ga ɗin kana tsoro, ga Alburda nan, ɗauko Alburda ka karanta, ko ka ɗauko Dala'ilu, ko ka ɗauko Hamziya, ko ka ɗauko Diwani, ko kuma kai abin da ya fi komai ma, ka ɗauko Alƙur'ani. In ka karanta, ba inda aka faɗi manzon Allah irin Alƙur'ani, ba inda aka yi ba annabi irin Alƙur'ani, ba wani yabo da za ka yi wa manzon Allah da ya kai Alƙur'ani. To sai ka karanta Alƙur'ani. Amma a kiyaye, wallahi ɗan uwa, a kiyaye. Ka je gurin mudi a baka lasifika a nema kabbara, shikenan kai ta faɗan abubuwa wanda na rashin ladabi, kana raba shi zuwa ga shugaba, akwai haɗari. Ko baka da tabbas a kansa, akwai haɗari. Ka tabbatar abu ya inganta, ka tabbatar wannan haka ne. Duk abin da za ka ce ƙala Rasulullahi, sai ka tabbatar. Sahabbai ne fa wanda suka zauna da manzon Allah, irin su Ibn Mas'ud, idan sun kawo hadisin manzon Allah zai ce au kama qala alaihi salatu wassalam, ko ya faɗi makamancin haka, dan kakko sun ƙara wani abu wanda ba haka ba ne suke tsoro. To dan Allah 'yan uwa mu kiyaye, yawa mu kiyaye shi maulidi. Wajen maulidi ba gurin da za a ce wai gurin suna ba ne ko kuma wai a san ka, a duk ba haka ba ne. An je dan Allah dan annabi. Da Allah mu dinga kiyayewa. Wannan nasiha ce ga kaina kuma ga 'yan uwana almajirai da muke tare. Yawwa, Allah sa mu dace. Allah, Fatiha da Salatul Fati. Salamu rahim. Sallallahu alaihi wa amin. Allahumma salli ala sayyidina al-Fatih wa salatu mustaqim ala alihi wa azim. Makaranta Ayatul Kursi. Salamu rahim. Salatu على ما بين أيديهم وما فلا يهدون شر صلاة الفاتي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.